Wanda ya ce la ilaha illallahu, to za ta koya masa abu 10. Abu na farko da la ilaha illallah ta koya maka shine san Allah. Ka ji ba ka san kowa yadda kake san Allah. San da zai kai ka kwantar da goshinka kai masa sujada. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Abu ɗaya kenan. Abu na biyu da la ilaha illallah ta koya ma shine girmama Allah. Wa kabbirhu takbira. Ka ce Allahu akbar. La ilaha illallah ta koya maka ka ji ba wani mai girma sai Allah. Ba wani mai girma sai Allah. Sannan na uku, la ilaha za ta koya maka kwaɗayin abin hannun Allah. Za ka ji ba wani abu wanda yake da abin da za a yi kwaɗayi, a sa rai, a yi ƙwalama, a gamu muna ƙwalama muna kwaɗayi. To wanda za mu yi kwaɗayi a wurinsa shine Allah, don yana da abin da za a yi kwaɗayin. Wanda za a yi ƙwalamar abin gurinsa shine Allah, don yana da abin da za a yi ƙwalamar. Wanda za a sa rai, don yana da duk abin da ake so yana hannunsa. To sai ka ji raja'uka, kwaɗayinka da fatanka, sai ka jingina shi ga Allah saboda ka yarda da la ilaha illallah. Sannan na huɗu, la ilaha za ta koya maka alkhawfu, za ta koya maka tsoro. Ka ji ba wanda ya kamata ka ji tsoro sai Allah. Allah abun tsoro ne, Allah abun so ne, Allah abun ƙauna ne, Allah abun girmamawa ne. Sai ta koya maka alhubbu wat ta'zimu wal khawfu war raja'u. Sannan na biyar sai ta koya maka at-tawakkulu was-siqatu billahi azza wa jalla. Ka ji ka samu tawakkuli, ka dogara ga Allah, ka jingina ga Allah, ka makalewa Allah, ka riƙe Allah, ka amince da Allah, ka saki jiki da Allah. La ilaha illallah za ta koya maka wannan. Sannan abu na shida sai ta koya maka da'a. Da an ce ayi, an kace waye ce ayi, aka ce Allah, kawai sai ka tashi kai. Sai ta koya maka ijtinabun nawahi. Da an hana ka, ka ce waye hana, aka ce Allah, sai ka hannu. Abu na bakwai da za ta koya maka kenan. Abu na takwas, idan Allah ya baka sai kai godiya, dan ka san komai daga gare shi yake. Na tara, idan baka samu ba sai kai haƙuri, ka san haƙurin nan shi ma ibada ne tsakaninka da Allah. Kuma in bai baka kaza ba ya baka kaza, in bai baka kaza ba ya baka kaza. Na goma, idan kai laifi sai ka je kai tuba, kai nadama, kai istighfari, ka nemi afuwa daga gurinsa. Ka san wa may yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai yafa zunubi sai Allah.